Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar Nadama kashi na 11. Eto, Hajiya, ni yanzu babbar damuwa ta mai zai je ya dawo. Duk wadda ta kamu da wannan cutar, har yau in muka mayar da su gida, da mun kira iyayensu ba ma samun labari mai daɗi. Ciwo dai gaba yake yi. Hajiya, ban tare numfashinki ba. Mai zai hana mu samu guggun malaman addini su zo a yi wa makarantar nan sauka? A mafi yawancin boarding school ana samun issue na jinnu, sai in ga kamar hakan zai fi, ɗaya daga cikin malamai mata ta faɗa. To ke ma ban ki ta taki ba, amma abin da ya fi mu kira ɗaya daga cikin nanny mu ji. Shin da gaske suna jin abin da ke faruwa da yaran nan? Wannan shawarar aka yanke tare da aika ɗaya daga cikin malamai. Shigowar nanny ɗin ce ta saka malaman mai da hankali a kanta. Tambayoyi Fisi ta yi mata. Shiru ta yi kafin ta fara ba da amsa. A iyakar gaskiyar da zan faɗa, ban ji ko ganin wani abu saɓanin hankali ba game da abin da ke faruwa. Amma jiya bayan yara sun fara ihu, tabbas na ji ihun nan. Amma tsoro ya hana ni in fito. Haba baiwar Allah, ya za ki ji abu amma ki ƙi fitowa bayan gwamnati ke biyan ki? Yanzu kin kyauta kenan? Malam Lawan, ku yi mata uzuri. Don tana da gaskiya kin fitowar da ta yi. Jikina na bani wannan abu duk sharrin jinnu ne. Kuma in ban mayar da hankali ba, mu kanmu za su iya shafar mu. Cewar Anti Nana. Anti, maganar ki haka take. Don nima jikina na bani ba dai sharrin mutum ba. Wannan sai dai jinnu. Amma yanzu mu bari yammaci ya yi, in dai yarinyar nan bata farka ba, ita da 'yar uwarta za mu tattara a mayar da su garinsu. Sannan zan sanar da gwamnati halin da ake ciki. Ta ƙarasa maganar tare da sauke farin gilas ɗin da ke sakala a fuskarta. Amma sai nake ga kamar yayi wuri a sanar da gwamnati halin da ake ciki. Ko don kujerarki, mu ƙara haƙuri mu ga yadda Allah zai yi. Malam Lawan kenan. Idan ban faɗa gwamnati ba, wani abu ya ƙara faruwa, ba rasa kujerar PC ba, hatta hukunci ina iya fuskanta. Abu mafi sauƙi tun kafin matsalar tafi ƙarfinmu mu kai ta gaba. A guje ta shigo ɗakin taron ba tare da ta san meeting suke ba. Ku taimaka mini, yarinyar da ke kwance ga ta can tana wasu abubuwa saɓanin hankali, kada ta mutu a wurinmu. Jin abin da nurse ke faɗa, daga PC har sauran malamai a tare suka fita da gudu. Tur suka ja suka tsaya suna rarraba ido sakamakon ganin yadda Humaira ke riƙe da Bintu da ke ta faman wani irin kuka mara sauti, ga yatsunta na hagu da kuma dama a cikin baki. Kallon kallo aka fara tsakanin malama. A yanzu kam sun yarda sharrin aljanu ne, in banda haka mai zai saka budurwa kamar wannan shan hannu? Humaira kuwa kuka biyu take yi, na farko halin da Bintu ke ciki, na biyu kuma mai zai faru sakamakon abin da ta ga Bintu ta yi. PC ce ta kama Bintu tare da fara tambayarta. Alama ta yi musu da kanta ciwo yake. Cike da tausayi PC ɗin ta hau jera mata sannu. Don Allah ku kai mu gida, ta ce, ciwonta na gida ne. Humaira ta faɗa tana ƙara riƙe Bintu tamkar za a ƙwace mata ita. Hajiya Fatima fa ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka haɗa baki wurin faɗa. Lokacin da suka je wurin gadon Fatima, wato Tima, ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba, jini ne ke fita bakinta har yanzu. Babu ɓata lokaci suka kira mahaifanta tare da sanar da su halin da ake ciki. Bintu kuwa cikin tattamkar ana kunna mata wuta, ga surutan da aka rinka yi mata cikin kunne. Su ma za su mutu, babu mai taɓa ɗayanmu ba tare da ya mutu ba. Aka faɗa a kunnen Bintu da ƙarfin gaske. Zumbur ta miƙe. Ba ni na kashe su ba, kada ku cutar da kowa, ba ni ba ce. Bintu ta karasa maganar ba tare da ganin gabanta ba. Sauran malama ɗaya da ta rage a wurin, jin abin da Bintu ke faɗa, a rikice ta fara ja da baya. Humaira kuwa riƙe Bintu ta yi, ganin tana neman yanke jiki ta faɗi. Kamar fa ta daina numfashi. A'a Humaira, duba dai bata mutu ba.
Malamar ta faɗa tana ƙara ja da baya. Bata tsaya ta bi ta kan malamar ba, a guje ta fita daga ɗakin don ta kira Fisi. Sauran ɗalibai kuwa tuni labari ya haɗe makaranta Tima ta mutu, cikin 'yan aji ɗaya Umaima ba lafiya ita da Bintu. Gaba abin da ya faru gaban malamar ta kwashe ta faɗa wa Fisi. Cikin wanda duk ke wurin sanyi yayi, tausayin yarinyar ya ƙara kama su. Ganin ta farfaɗo ya saka su tambayar me take ji. Kuma yarda ni gida. Wata katuwar murya da suna da tabbacin da ba ta Bintu ba ce ta faɗa. A tsorace malaman suka koma gefe tare da shawarar in dangin Tima sun ɗauki gawar 'yarsu, su kuma za su mayar da Bintu gida. Bintu kuwa komai ji ta ya koma daidai, zafin ciki da ciwon kai yanzu duk babu. Miƙewa ta yi tana shirin fita daga wurin. Saurin ko ta PC ta yi tana mata alamun ta koma ta zauna. Ba musu ta zauna tana rarraba ido tare da kallon Humaira. Ki zo mu tafi. Hawayen da ke fuskarta ta share. Ki bari jikinki ya ƙara samun sauƙi sai mu tafi. Malamai biyu maza sai mace ɗaya tare da Bintu da Humaira suka ɗauki hanyar ƙauyen. Tunda suka fara tafiya, kasancewar da motar Fisi suka taho, tafiya suke a hankali. Tafiya suke cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Bintu ce ta ji an shafi gefen fuskarta, juyawar da za ta yi numfashinta ta ji yana ƙoƙarin ɗaukewa. Sakamakon matar da ta gani yau a cikin mummunar sifar da ta fita kullum. Magana take son yi amma ta kasa, malamar ji ta ta kwanto mata a jiki. Subhanallah, malam, kamar fa yarinyar nan ta suma. Tare da mai tuƙi da na gefen motar suka juyo dangane mai idanunsu. Sai dai lokacin da ya juyo ya mayar da hankalinsa ga tuƙi, maimakon ya gansa a saman titi, can gefen hanya ya ga sun koma tafiya. Ƙoƙari yake ya taka birki amma birki ya ƙwace mishi. Wata katuwar bishiya suka nufa, lokaci ɗaya suka fara salati da salalami. Tare da saddakarwa yau ba abin da zai hana wasu su mutu ba. Malalon sakin sitiyarin motar yayi tare da rufe idanunsa ganin shi ne wanda zai fara mutuwa. Ikon Allah shi ya tsayar da motar, ji da suka yi shiru ya saka kowa buɗe ido suna rigirgen fita daga motar. Malam Lawan sauƙi ajiyar zuciya yayi ganin yadda Ubangiji ya tseratar da su bayan sun fitar da rai da rayuwa. Alhamdulillah, Ubangiji mun gode maka. Anti ta ƙarasa maganar tana fifita da gyalanta. Ai malama, yau mun auna arziki. Kina ganin yadda abubuwa suka kasance kamar almara ko kuma tatsuniya? Ai Malam Lawan, jikina ya gama yin sanyi. Na riga da na saddakar da mutuwa ta ce ta zo. Ta ƙarasa maganar tare da duba Bintu da ta farfado. Tunda yarinyar nan ta farfado, ya kamata mu yi gaggawar ƙarasawa ƙauyen nan. Cike da tsoro suka koma motar domin sun kusa isa. Motar ta yi tsit, kowa ya koma ga Allah, masu addu'a a fili da ɓoye kawai suke yi. Inna kuwa duk yinin yau gaban take tsananta faɗuwa, ta rasa sukuni da walwala har ta kai ga ta sanar da ɗan inna abin da ke faruwa. Kwantar mata da hankali yayi ganin irin yadda ta damu. Zaune take a gefen ɗakinta tana ɓare gyaɗa. Motsin da ta ji cikin zaure ne ya saka gaban ta yankewa ya faɗi ras. Inna, inna, ta tsinkayo muryar da ko a mafarki ba za ta taɓa manta ta ba. Kamar fa muryar Bintu nake ji, amma ita da ke makaranta, mai zai kawo ta gidan nan yanzu? Kai, bismillahi, bari ku gani, ba za a yi wasan da babu dariya ba. Ɗan zaninta da ke ƙoƙarin kwancewa ta janyo tare da miƙewa. Ba zato ba tsammani sai ganin Bintu ta yi tsulum ta shigo. Inna lillahi, innahu min Sulaimanu. Ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Wallahi ba wanda na yi ma rashin kunya. ‘Yan lelan ta kuma ba ta nan. Ni Binta zuwa kuka yi ku sake makantar da ni? Wallahi ba na son makancewa. Ku taimaki Binta mai gani, kada ta koma Binta makauniya. Ganin da gaske Bintu kanta take wa gadan-gadan ya saka ta kurma uban ihu. Ta yo baya-baya, zani ya balle can gefe, ya rage daga ita sai bujen da tsofaffi ke sakawa. Da dai ta ga ta kusa cin mata, ta rarrafe ta kai ƙofar ɗakinta. Bintu dariya take ta yi duk da ciwon da take ji, wuftai ta riƙo ma inna kafafuwa. Ku shigo na riƙe muku ita.
Cin abin da Bintu ta faɗa ya saka Inna sakin guntun fitsari tare da karanto duk wani karatu da ta sani tun daga zamanin ƙuruciya. Su Malam kuwa jin Bintu ta musu iso ya saka su kutso kai cikin gida. Cirko-cirko suka yi ganin wadda suka maido gida ba lafiya ta kama kafafun tsohuwar mutane ta riƙe. Haba Bintu, ki sakar wa Inna kafafuwa mana. Humaira ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace Inna. Shikenan, yau har da wasu bakin fuska suka zo, za a yi mana taron dangi. Jama'ar gari, ku taimaki Binta makauniya, don na san yau tabbas ganina ya zo ƙarshe. Cin abin da ta faɗa ya saka sa'anti da Malam Lawan kallon kallo cike da mamaki. Ga dariya suna so amma ba hali. Shigowar Husaina da Mursha ya saka ta ruga da gudu suka rungume juna. Ina ganin Bintu ta sake ta da rarrafe ta ƙarasa shigewa cikin ɗakin. Bintu, ashe zan ƙara ganin ki, me ya maido ki yanzu? Shiru Bintu ta yi, ta kasa ba Husaina amsa, sai ma ƙara rungume ta da ta yi, hawaye na bin fuskarta. Harkice Husaina ke kallon Bintu da ke zubar da hawaye. Yau ce rana ta farko da na ga hawaye a fuskarki. Humaira, dan Allah ki sanar da ni me ya faru. Ko dai wani abu ne ya samu Bintu? Shiru Humaira ta yi, ta ma rasa ta ina za ta fara yi musu bayani. Anti ce ta fara magana. Yawa baiwar Allah, na ce ke yayarta ce? Kada kai Husaina ta yi alamar eh, ki taimaka ki fito mini da dattijuwar can wadda nake kyauta zaton kakar ku ce. Baki ne daga makarantar su Bintu. Amsa mata ta yi tare da kama hannun Bintu suka shiga ɗakin. Husaina, ashe ba kya so na, yanzu har da ke za a haɗa baki a kashe ni? Inna, ba fa aljanu ba ne, mutane ne suka zo daga makarantar su Bintu. Ba fa zan yarda ki yaudare ni ba. Mai zai kawo baki su zo gidan nan? Ai sai dai in har da aljanun makarantar aka yo mini haɗin gwiwa. Iya, ki fito, ba ni da lafiya, wasa nake miki ɗazu. Tun da gaske Bintu ce ta saka Iya buɗe kanta, don tun bayan dawo wata ɗaki ta samu kanta ta rufe da katon bargo. Saukowa ta yi daga saman gadon tana ƙare mata kallo. Ɗar nan, me ya maido ki gida? Mu fita in ji da me kuke tafi. In haka za ki fita babu zani, ko biki ga yadda kike ba? To ina zan ga yadda nake bayan Bintu ta gama tayar min da tattabarin hankali. Wani zani ta janyo ta ɗaura suka fita tare. Tun abin da ke faruwa ba ƙaramin tashin hankali ya saka Inna ciki ba, inda suka yi sa'a labari ya kai ma ɗan Inna an ga wasu mutane a mota su da Bintu. Shigowa gidan ya yi a rikice, bayan Inna ta yi masa bayani godiya ya musu tare da raka su har bakin mota da nufin in Bintu ta ji sauƙi zai mayar da ita. Humaira kuwa ita ma gida ta nufa da zummar gobe sai mahaifinta ya mayar da ita. Tun bayan fitar su gaban Inna ke faɗuwa, musamman in ta tuna da abin da ya faru a makarantar. Shikenan Bintu, kin dawo gida kenan. Mu ma za mu samu rabonmu. Haba Inna, don Allah me kike faɗa haka? Ba ta fa da lafiya aka ce Inna. Shiru Inna ta yi jin abin da Husaina ke faɗa. Ta mata uzuri domin ita ba ta taɓa makancewa ba ne. Bintu ta ƙi yarda ta rabu da Husaina yadda ka san za a ƙwace mata ita. Har dare ya yi ba ta yarda suka rabu ba. Ita kuwa Inna hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ko ba komai ta san Bintu ba za ta kwana ɗakinta ba. Can ɗakin Husaina za ta kwana. Ana yin magariba sai ga Iya ta zo. Labarin da ta samu shi ya ƙara tayar mata da hankali. Babu yarda ban yi da ku ba akan kada a kai yarinyar nan bodin. Mu nemar mata magani a gaban idanunmu. Amma kuka ƙi, yanzu ga abin da ake gudu nan shi ya faru. A maimakon ta samu lafiya sai ga ciwo ya cakuɗe. Iya, wannan magana a barta domin lokaci da ya riga da ya ƙure mana. Sai mu tara abu na gaba kawai. Dama yau a tuna matar abokina ke mini maganar tana neman yarinya mai irin shekarun Bintu, za a kai ta can Abuja gidan wani attajiri, suna neman 'yar aiki. Maganar karatu kuma ya ƙare tunda ba ta son makaranta. Kafin ɗan Inna ya gama rufe baki Iya ta cafke zancen. Amma ɗan Inna, a yanzu na tabbatar da baka da mutunci. A maido yarinya babu lafiya amma ka ce za ka miƙa ta aikatau birni? A yanzu na tabbatar da Allah kaɗai ya san zaman baƙin cikin da Shuhuda ta yi da kai a lokacin rayuwarta. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Da sauri Inna ta tara numfashinta. A'a Zulai, kada ki ce za ki tofa wa yaro na baki.
Me a ciki don ya ce zai kai 'yarsa ta cikinsa aikatau? Ni fa bana son rintan zunubi. Ina ta karasa maganar tana hararar Iya. Ku aikata duk abin da kuke so, amma ku sani akwai ranar ƙin dillanci. Yau da a ce ina da ƙarfi sai na ɗauke ɗiyar nan daga gabanku. Kada fa ki ce za ki faɗa uwata magana a gaban idona. Ki bar wurin nan tun kafin raina ya ɓaci, domin shuhuda ce ta haɗa kuma ta raba. A ɗan inna, ba na so ka kafa min tarihi a ce ka da surukarka. Bakin duniya ya dawo kanka. Ka bar ta da halinta, ko me za ta yi ban ce ka ce uffan ba. Iya, me kike so yanzu a yi? Ba zato ba tsammani suka jiyo muryar Bintu na faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da nake gudu ko? Sai da na ce kada ka yi sa'in sa da matar nan. Ina ta karasa maganar Hafsa ce. Ni ba kalar su bace Bintu. Su ma ina yi musu fatan shirya. Kul kika yi ma kakarki ko kuma mahaifinki wani abu. Ki bar su da mai sama. In dai duniya ce ta ishe su riga da wando. Tana kaiwa nan ta fice daga gidan tare da share hawaye. Kallon kallo aka shiga yi, musamman Bintu da ta kafe mahaifinta da ido ko kiftawa ba ta yi. Da ranar a tsorace in na ta barci, ko motsin wani abu ta ji sai ta firgita, tana zaton wani mugun abin ne ya zo. Wayewar gari sai ga Atina ta zo, bayan sun gaisa take sanar da inna nan da kwana 2 za su zo su wuce birnin Abuja, wato gidan da Bintu za ta yi aikatu. Da farko ita ma inna ji ta ba ta aminta da tafiyar ba, amma da ta ji zunzurutun kuɗin da za a ba su duk wata, a rikice ta ce ta amince. Ganin yadda inna ta nuna zulamar kuɗin shi ya saka Attina kwararo mata karya da gaskiya. In dai ta tafi Abuja nan, aikin fi ƙarfin duk wata sutura da cimaka ta 'yan birni, musamman idan ta bayar da haɗin kai tana komai yadda ya kamata. Yadda take kyakkyawar nan, wa ma ya sani ko alhajin ya aure ta, ki zama surka Alhaji. Allah Atine, ki zauna nan, ai ina faɗa miki hatta kaji sai ta dinga ɗauro miki su tana yi miki tsaraba. Cewa zaki kakarmu ta yanke saƙa sosai ma kuwa, yadda take kyakkyawar nan, ai na san za ta samu alheri wurin mazan birni. Ke dai jibi ki tabbatar kin shirya ta da wuri, kada ki samu damuwa, tun asubahi zan shirya ta. Da haka suka rarrabe tun bayan tafiyar Atine in nake lallaɓa Bintu akan ta yi haƙuri, da a ce ba a saka ranar Husaina ba da har da ita za a haɗa. Sallamar ƙaramin yaro da suka jiyo ce ta saka inna tambayar da wa ake sallama. A tunanin ta saurayin Husaina ne, sai cewa aka yi da Bintu. Tashi ki gani ko ya albarka, ga samari nan kin fara yi tun kafin ki je birnin, maza leƙa ki gani. Ba don taso ba haka ta leƙa, sai dai ta yi mamakin ganin Halle ɗan gidan mai gari. Bai ɓoye mata komai ba akan irin son da yake mata, sai dai ba so ba ne na aure, kyawunta yake so. In ta ba shi haɗin kai za ta fi kowace budurwa haɗuwa da amsa suna a cikin garin. Bata ba shi amsa ba ta shige cikin gida, kallon abokinsa ya suka kece da dariya. Abokina, anya yarinyar nan za a samu wani abu a wurinta kuwa? Wannan fa da alama za ta yi girman kai. Kai kuwa Halle fa ne ɗan gidan mai gari. A tunaninka zan bari ta kubuce mini ne? Allah ya kai mu gobe, za ka sha mamaki. Tafawa suka yi irin tarkakun 'yan duniya tare da yin gaba. Cikin dare bayan Halle ya yi bacci, jiye kamar hannu yana dafa shi, a firgice miƙe zaune yana rarraba ido cike da mamaki. Bintu, me ya kawo ki cikin ɗaki na? Duk iskanci na bai kamata ki biyo ni har cikin gida ba. Ko da yake kin wuce haka a gurina yake kyakkyawa. Ya ƙarasa maganar tare da kai hannu a jikinta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.